إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Da'watul Irshad a majalisin mu na karatun hadisi da aiki da shi shi zama lafiya ga musulmi. A yau muna 8 ga watan Safar, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya a 2025. Wannan shine darasinmu na 43. A jiya mun ce 41 kuskure ne. Kenan wannan shine darasinmu na 43 a cikin kitabus sala. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine idza lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahi fasna' ma tasha'u, fala wallahi ma fil 'aishi khairun wala ad-dunya idza dhahaba al-haya'u. Malam ya ce idan baka tsoron ko ta kwana kuma baka kumiya, to ka aikata abin da kake so. Yace na rantse da Allah, rayuwa ba ta da amfani, duniya babu alkhairi a cikinta in dai har ya kasance babu kumiya. Wannan yana fassara faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Yana daga cikin abin da mutane suka isko na magungunan annabawa shine idan baka kumiya to ka aikata abin da kake so. Ma'ana mara kumiya shine wanda yake aikata abin da yake so, ba ruwan shi da kowa. Me ake ce ma kumiya? Kumiya shine ka ji nauyin yin abin da bai dace ba ana kallon ka. Wannan shi ake ce ma kumiya. Ashe lokacin da mutum ko mace za ta yi rawa a gaban mutane ba ta da kumiya, domin rawa ba ta dace ba. Lokacin da mutum zai sha taba a gaban mutane ya yi rishin kumiya, domin shan kumiya da shan taba abu ne wanda bai dace ba. Lokacin da mutum zai yi zagi a gaban mutane ba ya da kumiya, don saboda zagi abu ne wanda bai dace ba. Kumiya tana da mahimmanci a musulunci. Malamai ma suka cewa asalin kyaukyawan ɗabi'u gaba ɗayansa shine kumiya. Shi yasa ya zo a hadisi, wani mutum yana da ɗan uwa mai yawan kumiya, mai tsananin kumiya, sai yana masa faɗa. To wata ran a gaban manzon Allah ne yana masa faɗa, sai manzon Allah ya ce da'ahu fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Ka bar shi, domin ita kumiya ba ta zuwa da komai in ba alkhairi ba. Kuma wanda ya yi dacewa a ce muna jin kumiyar sa da kowa shine wa? Shine Allah madaukakin sarki. Allah ma ana kumiyarsa. Kamar yadda kake kumiyar surukin ka ga kana wani laihi, ko malamin ka ga kana wani laihi, to Allah shi cancanta a ce kana jin kumiyar ya ganka kana yin wani laihi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Suna jin kumiyar mutane amma ba sa jin kumiyar Allah. Wannan siffa ce ta munahuci. Kinan wanda yi girma da a ce mun ji kumiyarsa shine Allah Maɗaukakin sarki. Ko a wurin laihi, wanda yake ɓoyewa ya yi laihi ya yi sauƙi, laihinsa ya yi sauƙi ga wanda yake yi a bayyane. Domin wanda yake yi a bayyane ya yi rashin kumiya ga mutane guda biyu, ga nau'in abubuwa guda biyu. Ya yi rashin kumiya ga Allah kuma ya yi rashin kumiya ga wa?
Ga mutanen da suke kallonsa. Shi kuma wanda yake a ɓoye yayi, Allah kawai yayi ma, duk da girman abun, amma dai ya yi sauƙi ga wanda yake a bayyana mutane na ganinsa. Domin ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkanin al'ummata Allah yana yahi musu laifukan da suka yi, sai dai waɗanda suke bayyana laifukan nasu a gaban mutane, ba ruwansu da Allah, balantana ma mutane, da abin da ya kamata haka. Na fatan Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da ɗabi'a ta kunya. Mala ya ce fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza dhahaba al haya'u. Wallahi babu alkhairi a rayuwa ko duniya idan aka ce babu kumiya. Idan aka ce babu kumiya a al'umma, to a wannan al'ummar ka yi mata kabbara ko kuma ka yi mata kuwa ko kuma ka yi mata inna lillahi na lalacewa. Allah ka arzuta mu da kumiya. Za mu tashi har yanzu muna a cikin babu salati man la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi. Babu bayani akan wanda baya miƙe gadon bayansa a cikin ruku'i da sujada. Za mu tashi a hadisi na 862. Malam ya ce حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر بن الحكم حاء وحدثنا قتيبة حدثنا الليث عن جعفر بن عبد الله الأنصاري عن تميم بن محمود عن عبد الرحمن بن شبل قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نقرة الغراب. Manzon Allah ya yi hani akan naqratil ghurab, shine koton kurciya in a Hausa za mu fassara. An san koton kurciya ko? Ya kurciya take cin hatsi an zuba mata, ko abin gami ake cewa ko tantabara, cit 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 cit, wannan gane ko? To wannan shine nakratul ghurab. Manzo Allah yayi hani akan wannan. Ibara ce akan mi? Gaugawa a cikin sallah. Waftirashi sab'i, da kuma kwantawar namomin daji. Abinda ake nufi shine wajen sujada ka aje hannuwanka ƙasa. Ana gane da kyau ko? Shine iftirashu sab'i. Manzo Allah ya hana haka. Wa an yuwaqqina ar-rajulu al-makana fil masjid, da kuma mutum ya keɓance wani wuri a masallaci, kama yuwaqqinu al-ba'iru, kamar yanda a raƙum yake keɓance wuri a cikin garke. Hada lafzu Qutayba, wannan lafazi na Qutayba. Abinda ake nuhi a nan, malamai sun yi ma wannan ibarar fasara guda biyu. Fasara ta farko shine suka ce abin da ake nuhi shine an hana mutum ya zamna ya yake da suna ya je zuwa sujada kamar yadda raƙumi in zai kwantawa yake tahiya, sai ya kai gwiwowinsa, sai ya kai ƙawahunsa, sannan ya kai mi, sannan ya kai hannuwansa. Amma malamai suka ce fasarar ta inganci shine kamar da yadda muka fassara a farko. Manzon Allah ya hana mutum ya keɓance wani wuri a masallaci, shi kullum in ya zo nan yake so ya sallah. Ana gane da kyau ko? In ba nan ba kowa ma ya sani da an zo shi wannan shine wurinsa. Manzon Allah ya hana haka, ba haramun ba ne, makruhi ne. Ana gane da kyau ko? Malamai suka ce kuma hikimar da yasa manzon Allah ya hana haka, na farko wannan zai sa wasu su riga ka, kuma dan saboda an san ka da wannan wurin a ki tsayawa. Bayan wannan kuma yana iya sa ma mutum wata riya da wata shuhura hakan ga. Ana gane da kyau ko? To shi yasa manzo Allah ya karhanta yin haka, inda ka zo ka isko ka yi sallah. Sai dai misali wanda suke su ne masu gyara ma liman musamman a irin salloli na qiyamul layl, to irin wannan ana son su kasance a bayan liman, ba lahi ba ne su dan sun saba, dan saboda maslaha ce ta jayo haka. Mali ya ce haddathana Zuhair ibn Harb haddathana Jarir an Ata ibn Sa'ib an Salim al-Barrad qala أتينا عقبة بن عمرو الأنصاري أبا مسعود فقلنا له سمك مسا Hadithna an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu labari game da sallar manzon Allah ya take. Faqama baina aidina fil masjid, sai ya tashi a gabanmu a cikin masallaci, fa kabbara, yayi kabbara. Falamma raka'a, lokacin da yayi ruku'i, wada'a yadayhi ala rukbatayhi, ya dora hannayensa akan gwiwowin kafarsa, wa ja'ala asabi'ahu asfala min dhalika, sai ya sanya ‘yan yatsunsa ƙasan gwiwowin. Ana gane da kyau ko? Tunda gwiwa ai jimƙe ta ne za ka yi, kenan ‘yan yatsun za su zamanto me? Za su zamanto ƙasa. Na'am. Ya ce wajafa baina mirfaqaihi, kuma ya nisantar da me ake cewa karan hannunsa. Idan ba a ga mai karan hannu a wajen ruku'i ko kuma a wajen sujada, buɗe su ake haka. Sai in kana a cikin jam'i ta yanda in kai zaka iya takura ma wani, to a wannan kuma la darara wa la dirar, sai ka matse su haka. Ana gane da kyau ko? Na'am. Malam ya ce hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da kowanne gaɓoɓi ya tsaya a inda yake, ma'ana har sai da ya tsaya ya daidaitu a cikin sujada, a cikin ruku'in. Thumma qala, sannan sai ce sami Allahu liman hamida. Faqama, sai ya tsayu bayan ya ce sami Allahu liman hamida, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da komi nasa ya komo yanda yake. Kenan ba yana dagowa ba sami Allahu liman hamida kuma kai tsaye na tahiya mai a wajen sujada. Thumma kabbara, sannan sai ya kabbara, wa sajada, sai ya sujada, wa wada'a kaffaihi ala al-ardi, sai ya ɗora tahin hannunsa a kan ƙasa, ma'ana ya fara kai tahin hannunsa a ƙasa sannan ya kai ƙafafuwansa. Thumma jafa baina mirfaqaihi, sannan a wajen sujadar shi ma ya nisantar da karan hannuwansa daga jikinsa, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, ya tsaya a cikin sujadar har sai da komi nasa ya tsayu yanda inda yake. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya dago kansa daga sujadar nan, fajalasa, sai ya zamna, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da komi ya daidaita daga gare sa. Fa fa'ala mithla dhalika aidan, sai ya aikata makamanciyar haka har yanzu. Thumma salla arba'a raka'atin, sannan sai sallaci raka'o'i guda huɗu, mithla hadhihi raka'a, irin wannan raka'a da nuna muku, da na gaya muku. Fa salla salatahu, sai yayi sallarsa. Thumma qala, sannan sai ce hakaza ra'ayna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli. Sai Mas'ud ya ce, Abu Mas'ud ya ce haka muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah. A taƙaice wannan abin da yake nunawa shine rishin sauri a cikin sallah. Babin gaba ɗaya abin da yake nunawa, kada ka kasance mai sauri a cikin sallarka. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zaune da sahabbai sai ya ce musu aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salati, wanda barawon da yake kowa zama barawo. In kana buƙatar gingataccen ɓarawo, kasurgumin ɓarawo, shirgegen ɓarawo, dan ɓareren ɓarawo, in ma akwai abin da ya haka. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce alladhi yasriqu min salati, shine wanda yake satar sallarsa. Sahabbai suka yi mamaki, to wa kaifa yasriqu min salati, ta yaya mutum zai saci sallarsa? Sai manzon Allah ya ce la yutimmu ruku'a was sujuda, shine ya kasance baya cika ruku'i, baya cika me, baya cika sujada. Wannan shine satar sallah. Satar tana iya yiwuwa ka je ma har ka sace sallar gaba ɗaya, ma'ana ka lalata ladar sallar taka gaba ɗaya. Shi ne na da kyau mu kasance masu natsuwa a cikin sallah. Natsuwa ita ce asalin sallah. Malamai suka ce as-salatu al-khushu'u lubbus salah. Da Allah ya ce ayi sallah sai ya ce wa qumu lillahi qanitina ay khashi'ina, ku tsayu a gaban Allah kuna masu natsuwa. Allah kara mana natsuwa a cikin sallah. Babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, babu mai bayani akan faɗin manzon Allah, kullu salatin la yutimmuha sahibuha tatimmu min tatawwu'ihi aw tutammu min tatawwu'ihi. Babu mai bayani akan faɗin manzon Allah, duk wanda sallarsa ta farilla bata cika ba, to za a cika masa da sallah ta nafila. Ana gane da kyau ko?
Ba cika ba ta rishin ba a yi ta ba, a rishin cikar lada. Domin in baka yi ba, asali ma ba a ce maka mai sallah. Wanda wata ran yana yi, wata ran baya yi, shi wannan ba a ma ce mishi mai sallah. Domin Allah cewa yi aqimus salata, ba cewa yi ba sallu, ba cewa yi ku sallah ba. Inda cewa yi ku sallah, to wata ran kaga dama kai, wata ran kai. Amma cewa yi aqimu, ku tsaida sallah, kenan ku yi ku duk lokutan da ake sallah ku yi mi ku yi. Ana gane da ke ko? Wannan shine kenan. حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل حدثنا يونس عن الحسن عن أنس بن حكيم الضبي قال: خاف من زياد أو ابن زياد فأتى المدينة. يا جسورا ميكي سونا زياد كوكما ابن زياد. فأتى المدينة سيزو مدينة، kenan ya gudo ya zo Madina. Falaqiya Aba Hurairata, sai ya haɗu da Abu Huraira. Qala, ya ce fanasabani, sai ya nemi in gaya mishi ni wane ne. Fantasabtu lahu, sai na gaya mishi ni wane ne. Faqala, sai ya ce ya fata, ya kai yaro, ala uhaddithuka hadithan, shin bazan baka wani labari ba, bazan gaya maka wani hadisi ba? Qala, sai nace qultu bala rahimakallah, nace eh, Allah ya maka rahama. Qala Yunus, Yunus ya ce ahsibuhu dhakarahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ina kyautata zaton ya ce ne daga manzon Allah. Qala, akan cewa manzon Allah ya ce inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyama, lallai farkon abun da za a yi ma mutane hisabi da shi a ranar alƙiyama, min a'malihim, daga ayyukansu, as-salatu, ita ce sallah. Qala, ya ce yaqulu rabbuna jalla wa azza li mala'ikatihi, Allah Ubangijinmu maɗaukaki mabuwayi zai ce ma mala'iku, wa huwa a'lam, tare da cewa ya hi sanin abin da zai tambayawa, ya hi sanin abin da zai ce musu. Unzuru fi salati abdi, ku duba a cikin sallar bawata, atammaha amna qasaha, ya cika sallar daidai, ladar sallar ta cika ko kuma akwai naƙasu, akwai abin da ya rage. Fa in kanat tammatan kutibat lahu tamma, idan sallar ta cika sai a rubuta eh, sallar ta cika. Wa in kana taqasa minha shay'an qala, idan ya kasance sallar wani abu ya rage daga cikinta, sai Allah ya ce unzuru hal li abdi min tatawwu'in, kudiba har bawa na yana da nafila. Fa in kana lahu tatawwu'un, idan ya kasance mutumin yana da nafila, qala, sai Allah ya ce atimmu li abdi faridatahu, ku cika ma bawa na farillarsa, min tatawwu'ihi, daga nafilarsa. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhakum, sannan sai a ɗauki sauran ayyuka akan haka. Ala dhakum ay kama fu'ila lis-salati hakaza yuf'alu bi baqi al-a'mali min az-zakati was-siyami. Ana gane da kyau ko? Mu kare hadisin sai mu dogon bayani. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن حميد عن النبي صلى الله عن الحسن عن رجل من بني سليط عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. شما أبي سليط يا رويتو مكة من wannan hadisin daga Abu Huraira. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن داود بن أبي هند عن زرارة بن أبي أوفى عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم. تميم يا رويتو وانا حديث daga manzon Allah بهذا المعنى da wannan ma'anar. Qala, ya ce thumma zakatu mithla dhalika, sannan zakka ita ma ayi mata haka. Ma'ana zakka ita ma za a cika naƙasun da aka samu da sadakar da mutum yake yi. Ana gane da kyau ko? Thumma tu'khadhu al-a'malu, sannan sai a ɗauki sauran ayyuka ala hasabi zalika, a makamancin haka. Azumi shi ma na Ramadana wanda aka samu naƙasu sai a ɗauko da nami da na nafila, azumin Alhamis da Litani in kana yi, irin su azumin Tasu'a da Ashura in kana yi, irin su azumin rakiyar wata in kana yi, sai a ɗauko su a cika da wa'incan. Haka shi ma hajji, idan an samu na kaso a cikin na farilla sai a ɗauko da na nafila da kai ami a cika. Ana gane da kyau ko? Wannan hadisin yana nuna mana abubuwa guda biyu.
Abu na farko, kun ji ƙararra manzon Allah ya ce abu na farko da ake fara ma mutum hisabi da shi a cikin ayyukansa shine ne? Shine sallah. A wata riwayar manzon Allah ya ce in ta gyaru komi ya gyaru, in ta lalace komi ya ne? Komi ya lalace. To sai dai akwai kuma wani hadisi da manzon Allah ya ce inna awwala ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima'i. Farkon shari'ar da za a yi a ranar alƙiyama ita ce shari'ar da ta ta'allaka da jini. Kun gani kaman a zahiri kaman akwai ne, akwai cin karo. Na an ce sallah za a farawa, can kuma an ce abin da ya shahi me, abin da ya shahi zub da jini. Ana gane da kyau ko? To malamai suna haɗa hadisan da cewa idan aka kalli haƙoƙi kala biyu ne, akwai huququllahi, akwai huququl ibadi. Akwai haƙoƙin da suke tsakaninka da Allah, akwai haƙoƙin da suke tsakaninka da wa? Da mutane. Ana gane da kyau ko? To idan aka kalli haƙoƙin da suke tsakaninka da Allah, farkon abin da za a ka fara bincike shine me? Shine sallah. Idan aka kalli haƙoƙin da suke tsakaninka da mutane, farkon abin da za a fara bincike shine me? Shine abin da shahi zub da jini, abin da shahi kisa, da abin da ya kamata haka. Wallahu ta'ala a'lam. Abu na biyun, uwa masu girma, wannan hadisin yana nuna muna ashe dukkanin wanda baya nafila yana a cikin hatsari. Ana gane da kyau ko? Duk wanda ba ruwan shi da nafila yana a cikin hatsari. Domin wane ne yake da tabbacin in yayi sallah an rubuta mishi gaba ɗayan ladarta? Ya zo a hadisi manzo Allah ya ce mutum zai yi mutane za su zo su yi sallah, sai daga cikinsu a samu wanda ɗaya cikin goma ne za a rubuta mishi, wani 2 cikin 10, wani 8 cikin 10, akwai ma wanda komi ma ba a rubuta mishi. Ana gane da kyau ko? Sai manzo Allah ya nuna abin da ke jayo wannan shine khushu'i. Mu kuma masibobi da kuma damuwowi da gorace-gorace na duniya sun muna yawa. Ana gane da kyau ko? Akwai ma lokacin da za ka yi sallah baka ma san liman ya karanta bayan Fatiha. Akwai wanda shi Fatiha ma bai san ma lokacin da aka kare ta ba. Ya san dai za a karanta Fatiha amma bai san lokacin da aka kare ta ba. Ana gane da kyau ko? Akwai lokacin da liman zai daukarwa gaba ɗaya mutanen da ke bayan shi a rasa ma wanda zai gyara mishi. Kowa ya shiga duniya. To wannan tunanin yana rage ma sallah lada. To kuma wannan ladar da ta rage dole sai an cika ta. To in baka yi nafila ba, da me za a cika maka wannan sallah? A babu. Kinan shi yasa dole ne mutum ya lazumtu da yin nafila. Yawan nafila akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. Yana sa Allah ya soka. Allah ya ce wa ma yataqarrabu ilayya abdi bin nawafili wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in min an-nawafili hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da yawan nafila face na so sa, face na so shi. Idan Allah ya soka, wa ya kai ka? Allah ka ba mu ikon lazimtar nafiloli. Mala ya ce tafri'u abwabir ruku'i was sujudi, rarrabe ƙohohin ruku'i da sujada, ma'ana rarrabe bayanin abin da shahi ruku'i da sujuda. Babu wad'il yadaini ala rukbataini, babu mai bayani akan ɗora hannaye akan gwiwowi a wajen ruku'i. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن أبي يعفور قال أبو داود واسمه وقدان، سننش وقدان، عن مصعب بن سعد قال صليت إلى جنب أبي، ناي سلا أجيهم ما أيفينا، فجعلت يدي بين ركبتي، سين سنيا حناينا أسكان قيوبينا، فنهاني عن ذلك، سيهناني أكن هكا، فعدت، sai kuma na ƙara yin haka nan a wata sallah. Faƙala, sai ce la tasna hadha, kada ka ƙara yin wannan, fa inna kunna nafa'aluhu, domin mu mun kasance muna yin sa, yana nufin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nuhina an zalika, sai aka hana mu yin haka. Ka'ida ce a wajen malaman hadisi ke cewa qaulus sahabi nuhina lahu hukmur raf'i. Idan sahabi ya ce an hana mu, to yana nufin wa ya hana su?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya ce sai aka hana mu, yana nufin sai manzon Allah ya hana mu game da yin haka. Wa umirna, sai aka umurce mu, an nada'a aidina, mu dora hannayenmu, ala rukabi, akan gwiwowi. Ana ganiya da kyau ko? Kenan wannan wani tabi'i ne yake sallah a gehen wani sahabi da ake cewa Mus'ab bin Sa'ad. An gane da kyau ko? Shine Mus'ab bin Sa'ad, shine tabi'in. Yayi sallah a gehen ma'aifinsa wanda shi kuma sahabi ne, shine Sa'ad. To sai yayi ruku'i bayan da ya dace ba, sai ya game hannayensa ya sanya su a tsakiyar gwiwoyinsa kamar yadda muka nuna a ran nan. Wa zai ƙara nuna muna irin ruku'in da suke a da aka hana su? Na. Jazakumullahu khairan. Haka yadda kuga ya game tunanun nan da tahin hannu, to ya ce a da haka suke yi, sai aka hana su. Manzo Allah ya hana su yin haka, sai ya umurce su da hannayen a dora su akan mi? Akan gwiwowi. Ana gane da kyau ko? Na'am. Wannan shi ake ce ma at-tatbiq a fiqhu, yin haka nan kin da aka hana. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة والأسود عن عبد الله قال: إذا ركع أحدكم، إذا ينكو زي ركوئي، فليفرش ذراعيه، تو يشنهد زرائنسا، على فخذه، akan katattararsa, wal yutabbiq baina kaffaihi, sai ya haɗe tsakanin ‘yan yatsunsa. Ana ganewa ko? Yana nufin yanda wannan ya nuna muna mutum yayi haka nan. Ana ganewa, ya game tahin hannunsa sai ya sa su a tsakiyar katattarunsa. Yace fa ka'anni anzuru ila ikhtilafi asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace zancen nan da nake muku kamar ina kallon manzon Allah lokacin da hannayensa suka gane da juna lokacin da ya sanya su a cikin katattarunsa. Wannan shine ra'ayin Ibn Mas'ud daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud shi har ya rasu ra'ayinsa ruku'i haka ake yi yanda ya nuna mana. Kuma Ibn Mas'ud sahabi ne nawa? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suka ce Ibn Mas'ud abin da yasa har ya mutu yana haka shine hadisin hana wannan kin bai zo masa ba. Domin ma min ahadin illa wa tadhhabu anhu sunnatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zubu anhu. Babu wani mutum face sai ya mutu bai san wani hadisi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kinan shi yasa shi Ibn Mas'ud abun da ya sani shine haka ake haka ake ruku'i, ana sa hannuwa ne tsakiyar ƙawahu. To shi yasa ra'ayinsa kenan har ya mutu haka yake idan bai samu wannan hadisin da ya nuna hanawa ba. Kuma cikin sahaban manzo Allah muka ce shi kadai ne ke da wannan ra'ayi. Shi yasa malam ya kawo shi a nan dan saboda ya nuna in ka ga wani ya ce ana yin haka, to mai yiwa ya ga wannan hadisin ne nawa na Ibn Mas'ud. Malai ce babu ma yaqulu ar-rajulu fi ruku'ihi wa sujudihi, babu mai bayani akan abunda mutum zai ce a cikin ruku'insa da sujadarsa. حدثنا الربيع بن نافع أبو توبة وموسى بن إسماعيل المعنى قال معنى سنتي حدثنا ابن المبارك عن موسى قال أبو سلمة موسى بن أيوب عن عمه عن عقبة بن عامر قال لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم. Lokacin da wannan ayar ta sabka da take a cikin suratul waqi'a, fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya wannan a cikin ruku'in su, a cikin ruku'in ku. Dan haka sai suka riƙe cewa mi subhana subhana rabbiyal azim. Kinan kaman an yi aiki da umarnin wa Allah madaukakin sarki, tunda Allah ne ai ya ce fasabbih bismi rabbikal azim.
Kayi tasbihi da girmama Ubangijinka, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma, sai ka ce subhana rabbiyal azim. Kinan kayi abin da aka umurce ka. Falamma nazalat, lokacin da ta sabko, sabbih isma rabbikal a'la, yana nufin suratul a'la. Lokacin da sabbi ta sabko, sabbih isma rabbikal a'la, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka al'a'la, mafi ɗaukaka. Qala, sai manzo Allah ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya wannan a cikin sujadarku. Ana gane da kyau ko? To kun ga wannan ashe addu'ar da ake a cikin sujada da cikin ruku'i ta samo asali ne daga mi? Daga Alqur'ani. Mali ya ce haddathana Ahmad ibn Yunus haddathana al-Layth ya'ni ibn Sa'id ya'ni ibn Sa'd an Ayyub ibn Musa aw Musa ibn Ayyuba ar-rajul min qaumihi, daga wani mutum daga cikin mutanensa, an Uqba ibn Amir bi ma'anahu, ya rawaito irin wannan hadisin da ma'anarsa. Zada, sai dai shi a riwayarsa ya ƙara, qala, ya ce fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kasance idan raka, idan yayi ruku'i, qala, sai ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Nan mun samu ƙari, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi salasan, yana faɗin wannan sau uku. Wa idza sajada, idan kuma yi sujada, qala, sai ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salatan, shi ma yana faɗin wannan sau uku. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa hadhihi ziyadatu nakhafu alla takuna mahfuzatan, wannan ƙarin muna tsoron ya kasance bai inganta ba. Ana gane da kyau ko? Amma sai dai magana mafi inganci ƙarin ya inganta. قال أبو داود، أبو داود انفرد أهل مصر بإسناد هذين الحديثين. Mutanen Misir su suka kaɗaita da rawaito wannan hadisan guda biyu, hadisin Rabi'i wa hadisi Ahmad ibn Yunus. Wannan hadisin ya nuna subhana rabbiyal azim da subhana rabbiyal a'la kana iya ka ƙara bayan su wa bihamdihi. In kuma ka tsaya subhana rabbiyal a'la shi ma kadai ya wadatar, subhana rabbiyal azim shi ma kadai ya wadatar. Abinda aka yi so wata ran kai subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wata ran kai subhana rabbiyal azim kawai, wata ran subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wata ran subhana rabbiyal a'la kawai. Duk sun inganta, mutum zai iya yi. Malai ya ce حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة قال قلت لسليمان، ناتي ما سليمان، أدعو في الصلاة إذا مررت بآية تخوف، shin zan iya in yi addu'a a cikin sallah idan na gamu da aya wadda take mai ban tsoro? Ana gane da kyau ko? Idan na haɗu da aya mai ban tsoro, zan iya in yi addu'a, misali in ce Allah ya kare ni daga wannan abun. Fa haddathani, sai ya bani labari, an Sa'ad ibn Ubaida, daga Sa'ad bin Ubaida, an Mustawridin, daga Mustawrid, an Sila ibn Zufara, an Hudhaifata annahu salla ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam. Huzaifa ya ce yayi sallah tare da manzon Allah, fa kana yaqulu, sai manzon Allah ya kasance yana cewa fi ruku'ihi, a cikin ruku'insa, subhana rabbiyal azim, wa fi sujudihi, a sujudarsa kuma yana cewa subhana rabbiyal a'la. Wa ma marra bi ayati rahmatin, kuma bai babu wata aya ta rahama da zai gamuwa da ita, illa waqafa indaha, face ya tsaya a wajen ayar, fasa'ala, sai ya roki Allah, ma'ana ya roki Allah wannan rahamar. Wala bi ayati azabin, kuma ba zai haɗu da wata aya ta azaba ba, illa waqafa indaha, face ya tsaya a wajen wannan ayar, fata'awwada, sai ya nemi tsari daga gare ta. Wannan hadisin abin da yake nunawa, ya halatta in kana cikin sallah, misali ka karanta
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Sai ka ce Allahumma ja'alna minhum, sai ka ci gaba. Ana gane da kyau? Domin wannan ayar akan me take bayani? Rahama ko azaba? Rahama. Akan mutanen kirki ne Allah ya ce lallai duk wanda suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai. Ana gane da kyau ko? Domin wannan abubuwan dole sai sun tafi a tare. Al-imanu wal amalu. Imanuna billahi bayna thalathatin amalun wa qawlun wa i'tiqadu jinani. Imani da Allah sai an hada shi da aiki. Ba ta yi ka ce ka yi imani da Allah kuma baka ibada. In kai haka ka zamanto murji'a, wasu masu aqidar su imani kawai a zuci yake, ba dole sai ka yi aiki ba. In dai ka yi imani shikenan, a cika ranka ba babbaka. Ana gane da kyau? Wannan shine kenan. Kenan suke cewa c'est la croyance. Si tu crois, c'est tout. Tu n'as pas, comment dirais-je, tu n'as pas besoin de faire l'adoration. Ana gane da kyau ko? Shine suke ce ma croyant pratiquant et croyant non pratiquant ko? Musulmi mai ibada da musulmi wanda bai ibada. A Turai za ka samu wannan. Yanzu misali 'yan ƙwallon da mafi yawancin su haka ne. Irin su Lamine Yamal yake ko? Wannan muke dan mazari. Allah gane da ke ko? Kun ga irin su croyant non pratiquant ne, su musulmai ne amma dai su ba ruwansu da addini, ba ruwansu da ibada. Ana gane da ke ko? Wannan shi ne kenan. Da sauransu dai. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Kenan sai ka ce Allah ka sa ni daga cikin su. Ya halatta. Ana gane da ke ko? To misali aya ta azaba sai ka kawo.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Ana gane da kyau ko? Wannan ayoyin akan me suke bayani? Akan azaba. Akan wani abinci ne na bala'i da 'yan wuta za su ci. To a wannan wurin kana iya ka ɗaga hannu ka ce Allahumma ajirni minan nar. Ana gane da kyau ko? Ya Allah ka tseratar da ni daga wuta. Amma malamai suka ce wannan ya shahi ibadu ne na ne sallah ta nafila. Sallah ta farilla ba a yi haka. Domin ba a taɓa samuwa manzon Allah a sallah ta farilla ba ya ne ya yi haka. Amma irin misali qiyamul laili yana daga cikin gane limami faqihi, kaga yana qiyamul laili yana tsayawa yana addu'a. Ko kuma mu ce mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan limami ai shi yake alkhairi ko? Domin in ya tsaya ya addu'a kuma kuna a ciki. Na'am. Malam ya ce haddathana Muslim ibn Ibrahim, haddathana Hisham, haddathana Qatadatu an Mutarrif an Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi. Manzo Allah ya kasance yana cewa a cikin ruku'insa da sujadarsa, subuhun quddusun. Ana gane da kyau ko? Subuhun quddusun, tsarkakakke, tsarkakakke shine subuhun, quddusun shi ma haka duka tsarki ne, amma sai dai a larabce ma'anoninsu sun sha bamban, amma a hausance ban san ya za a iya fassara su ba. Subuhun malumai suka ce huwa almunazzihu an shukara an shuraka, ma'ana wanda ya tsarkaka daga abokan tarayya, ma'ana wanda baya da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Quddusun suka ce huwa almutahhiru anin naqais, shine wanda ya wofinta daga tawaya, ma'ana baya da tawaya ta mi ta komai. Ana gane da kyau ko? Shine ma'anan subuhun quddusun, tsarkakakke, ana iya cewa cikakke, quddusun kenan. Rabbul mala'ikati war ruh, ubangijin mala'iku da kuma ruhi. Waye ruhi? Shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. A taƙaice wannan tasbihi yana daga cikin tasbihin da ake a cikin ruku'i, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب حدثنا معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس عن عاصم بن حميد An Auf ibn Malik al-Ashja'i qala qumtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laylatan, wataran na tashi tare da manzon Allah wani dare, faqama, sai yayi tsayuwa ta sallah, faqara'a suratal baqara, sai ya karanta suratul baqara, la yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fasa'ala, baya haɗuwa da wata aya ta rahama face sai ya tsaya ya roƙi Allah wannan rahama. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa, baya kuma haɗuwa da wata aya ta azaba face ya tsaya, fata'awwaza, ya nemi tsarin Allah daga wannan azaba. Qala, ya ce thumma raka'a bi qadri qiyamihi, sannan sai yayi ruku'i, kuma ruku'in ya jima gwargwadon irin tsayuwar da yayi, ruku'i gwargwadon karatun suratul Fatiha. Ka san ku za a ji jiki ko? Suratul Baqara. Ruku'i ka jima daidai gwargwadon karatun me? Karatun suratul Baqara. To haka manzon Allah yayi. Ana gane da kyau ko? Yace yaqulu fi ruku'ihi, yana cewa a cikin ruku'insa, subhana dhil jabarut, tsarki ya tabbata ga ma'aboci aljabarut, shine aljabar, ma'ana wanda ma'aboci cilastawa. Ana gane da kyau ko? Wal malakuti, ma'aboci kuma mulki, wal kibriyai, ma'aboci girma, wal azama, dukkanin su dai girma ne, ma'aboci girma. Kenan wannan yana daga cikin tasbihin da ake yi a cikin me? A cikin ruku'i. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Summa sajada, bayan yayi wannan ruku'in yana ta maimaita wannan zikirin, wannan tasbihin, sai yayi sujada bi qadri qiyamihi, sujadar ma daidai gwargwadon tsayuwar da yayi, ma'ana sujada daidai gwargwadon karatun me? Karatun suratul Baqara. Ana gane da kyau ko? Kuma ko su jimawa a cikin sujada sai ya yi wahala akan jimawa a tsaye, ko ba haka ba? Ina tsammanin haka ne ko? Dan jima a cikin sujada, in ka jima, in ba ka saba ba, in ka taso sai ka ji kamar ana tawuli da yana, dan saboda kan ya tafi a ƙasa, in ba ka saba ba. To sujada gwargwadon karatun suratul Baqara akwai za a jima sosai. Fajtahidu, ina ne wurin? A thumma qala, sannan sai ya ce fi sujudi, a cikin sujadarsa, mithla zalika, makamancin haka, ma'ana irin wannan addu'ar. Kina ita wannan addu'ar ana iya yin ta a cikin ruku'i, kuma ana iya yin ta a cikin me? A cikin sujada. Thumma qama, sannan sai ya tashi, ma'ana raka'a ta biyu, fa qara'a bi Ali Imrana, sai ya karanta suratu Ali Imran, mai bima Baqara kenan. Thumma, bayan wannan, ma'ana bayan ya ƙare raka'a biyun ya sallame, qara'a suratan suratan, yayi wata sallah raka'a biyu ya karanta sura sura, ya karanta sura sura, kenan yana nufin sura mai bi Ali Imran, wace ce? Nisa'i, sannan wa? Ma'ida. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Maliki haddathana Abul Walid at-Tayalisi wa Ali ibn al-Ja'd qala haddathana Shu'bah عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة مولى الأنصار الرجل من بني عبس عن حذيفة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل. حذيفة يا من الله ينا صلى الدري، فكان يقول سيكسنتينا تشيوا الله أكبر ثلاثة، ينا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة، yana maimaita wannan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar zul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. Thumma iftataha, sannan sai ya buɗe karatun sallah, fa qara al baqara, sai ya karanta suratul Baqara, thumma raka'a, sannan yayi ruku'i, fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, sai ruku'in sai ya kasance kwatankwacin tsayuwar da yayi ta karatun Baqara. Wa kana yaqulu fi ruku'ihi, kuma ya kasance yana cewa a cikin ruku'insa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, sannan ya dago kansa daga ruku'i, fa kana qiyamuhu nahwan min ruku'ihi, sai tsayuwarsa ta kasance kusan jima wanda ya a cikin ruku'i. Yaqulu, yana cewa li rabbiyal hamdu, Abin da yake nihi a nan, da ya ɗago daga ruku'i, ana gane da kyau ku, tsayuwar da yayi kamin ya je sujada kusan jimawar da yayi a cikin ruku'i, ma'ana kusan karatun me? Kusan karatun suratul baqara. Kuma da ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce li rabbiyal hamdu, maimakon mi? Maimakon mi? Allahumma rabbana walakal hamdu. Sami Allahu liman hamida, li rabbiyal hamdu. Na'am. Kenan yana nuna halaccin faɗin haka, me yake da suna, a sallah ta nafila. Summa sajada, sannan sai sujada, fakana sujuduhu nahwan min qiyamihi, sai sujadarsa ta kasance kwatankwacin tsayuwarsa. Fakana yaqulu fi sujudihi, sai ya kasance yana cewa a cikin sujadarsa subhana rabbiyal a'la. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, sannan ya dago kansa daga ruku'i. Wa kana yaq'udu fi ma bayna as-sajadataini, kuma ya kasance yana zama a tsakanin sujada guda biyu, nahwan min sujudihi, kwatankwacin jima wanda yake a cikin sujadarsa. Wa kana yaqulu, kuma ya kasance yana cewa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Shi rabbi ghfirli, rabbi ghfirli da ake cewa a tsakanin sujada guda biyu, ba biyu ba kawai ake nufi, ana nufin kana iya kai ta maimaita su ba adadi. Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, haka jima adadin abin da kake so, sai ka koma kai wata sujada. In kun bayan wani limami ne kake, kayi rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, bai tai sujada ba, sai ka ƙara yi har ya tai zuwa sujada. Fa salla arba'a raka'atin, sai ya sallaci raka'o'i guda huɗu. Fa qara'a fihinna al-baqarata, sai ya karanta a cikin wannan raka'o'in suratul baqara wa ala Imran da suratu ali Imran, wan nisa'i da suratul nisa'i, wal ma'ida da ma'ida, kamar yadda mu gani a can ko, awil an'ami, ko kuma ya karanta an'am maimakon ma'ida. Shakka shu'ba, shu'ba ne yayi shakka shin ma'ida ce ya karanta ko kuma suratul an'am. Na'am. A taƙaice wa masu girma, wannan babin abin da yake nuna muna a sujada tana da azkarkin da suka zo daga manzon Allah wanda su ake yi, ba a yin komi a ciki in ba mai ba, in ba su ba. Sujada da ruku'i, hatta karatun Qur'ani ma ba a yi, sai dai abin da ya zo shi za ka yi, imma subhana rabbiyal azim, imma subuhun quddus rabbul mala'ikati wa rabbul mala'ikati war ruh, ko kuma subhana dhul jabaruti wal kibriya'i wal malakuti wal azama. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Wataran mutum yayi wannan, wataran yayi wannan. Babun fi du'a fi ruku'i, babi mai bayani akan addu'a a cikin ruku'i. Har ya halatta mutum yi addu'a a cikin ruku'i. Ana gane da kyau ko? To. Malice haddathana Ahmad ibn Salih wa Ahmad ibn Amr bin Sarj wa Muhammad ibn Salama qalu, suka ce haddathana ibn Wahb akhbarana Amr ya'ni ibn al-Harith an Umara ibn Gaziya an Sumayy maula Abi Bakr annahu sami'a Aba Salih, ya ji Abu Salih Zakwan, shine Zakwan, yuhaddithu an Abi Huraira, yana ba da labari daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, akan cewa manzon Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, wurin da bawa ya yi kusa da ubangijinsa, wa huwa sajidun, shine lokacin da yake sujada. Fa akthiru du'a, dan haka ku yawaita addu'a. Ana ganiya da kyau ko? Wannan hadisin me yake nunawa? Mustahabbancin yin addu'a a cikin me? A cikin sujada. Wannan hadisin wasu malamai sun buga dalili da shi akan cewa yawan sujada yahi falala akan yawan ruku'i a wajen nafila. Misali, mutum biyu ne suka tashi suna ƙiyamun laili. Wannan sai ya yi raka'a 12, ya ƙara da ta uku witiri. Shi kuma wannan sai raka'a huɗu, ya ƙara da ta biyar, ita ce witiri. Ana gane da kyau ko? Sai kasance shi wannan mai raka'a huɗu Ya tsawaita sallar tasa. Shi kuma wannan idan aka ce yayi raka'a guda 13, kenan sujudun da yayi tahi yawa akan me? Akan wancan. Sai suka ce mai raka'a 13 nan a ganin su yayi falala, domin shi yayi abin da Allah ya yi so da yawa fiye da wanda ya yi fiye da wanda ya yi raka'a 14, raka'a biyar. Domin wanda ya raka'a biyar sujada nawa ke gare sa? A sujada 10 ko? Shi kuma wanda ya raka'a 13 sujada nawa ke gare sa? To kun gani mai sujada da yawa sai suka ce yahi wannan da ya tsayuwa mai yawa falala, amma a ra'ayinsu. Dalilinsu kuma shine mi? Manzon Allah ya ce idan mutum na sujada nan yahi kusa da Allah, kina yana nuna falalar mi? Falalar yin sujada. Wannan shine ijtihadin su. Ana gane da kyau ko? Kuma gaskiya abu ne wanda hankali yakan iya ɗaukar sa. To amma sai dai abin da ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jimawa a cikin me? A cikin qiyamul laili, tare da a cewa da ya san falalar yawan sujada kin tahi tsayuwar, to da bai ɓata lokaci a wajen karatun suratul baqara ba a raka'a guda. Da karatun suratul baqara kin nan da zai yi, yayi sujada dan Allah guda guda ɗari nawa, guda goma sha nawa, gwammai ko? Da ya sujada gwammai. To amma kuma sai ya bar yawan sujadan nan yayi yawan me? Yayi yawan tsayuwa. Kina a taƙaice dai me yake da suna, in dai har da dare ne qiyamul laili ce, tsayuwar ita ta falala akan me? Akan sujada. Wannan ita ce magana mafi inganci. Amma wanda ya ga kishiyar haka shi ga dalilinsa, wallahu ta'ala a'lam. Malai ya ce haddathana Musaddad haddathana Sufyan an Sulaiman ibn Suhaim. To sai dai wannan zai iya zamantowa wata falala ga wanda bai haddace ayoyi da yawa na Alkur'ani ba. Ana gane da kyau ko? Kenan wata falala ce a gare sa shi yawaita sujada maimakon ya yawaita ne, ya yawaita tsayuwa, tunda ita tsayuwa in kai ta dole me zaka yi? Karatu zaka yi. To karatun kuma sai a hankali. An gane ko? Kenan sai ke ta Fatiha da kula'uzai yana dukawa. Wannan shine kenan. حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن سليمان بن سحيم عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد عن أبيه عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كشف الستارة. Manzon Allah ya yaye rido, ma'ana shakamakin da yake tsakanin ɗakinsa da masallaci. Wannasu sufufun khalfa Abi Bakr, mutane sun yi sahu bayan Abubakar. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ana nufin lokacin yana cikin kwanciya wanda ya rasu a cikinta. Sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwati illa ar-ru'ya as-salihah. Ba abun da yayi saura na albishirkin annabta sai maholki na gari. Ana gane da kyau ko? Yarahal muslimu, da musulmi zai gansa, aw tura lahu, ko kuma a yi masa, ma'ana wani yi maka maholki, misali wani yi maka maholkin kaji hajji, to wannan albishir ne na alkhairi, musamman in wanda ya maholkin mutumin kirki ne. Wa inni nuhitu an aqra'a raki'an, kusan da cewa ni an hana ni in yi karatu ina cikin ruku'i aw sajidan, ko kuma ina cikin sujada in yi karatun Qur'ani. Fa amma ruku'u, amma shi ruku'i, fa azzimu rabba fihi, ku girmama Allah a ciki. Ana gane da kyau ko? Shine abin da zaka ce subhana rabbiyal azim. Wa amma sujudu, amma ita kuma sujada, fajtahidu fi du'a'i, to ku yawaita, ku yi ƙoƙari a wajen yin addu'a, faqimanun an yustajaba lakum, domin akwai tabbaci, faqimanun ay fa haqiqun, akwai tabbacin za a karɓa muku. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه.
Manzo Allah ya kasance yana yawan faɗi a cikin ruku'insa wa sujudihi da sujudarsa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangijinmu, da godiya a gare ka ya Allah ka gafarta mini. Ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara alqur'ani, ma'ana yana fassara faɗin Allah madaukakin sarki a cikin idaja fasabbih isma fasabbih isma إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح باسم na'am jazakumullahu khairan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wannan shi ake shi ma dan hakin da kare na shi kan so ne maka shi. Wannan shine mu'jizan alqur'ani, yasa ake ce mishi gagar bado. Bari ganin kullum kana karanta ta tana iya zakuwa ta cije maka. Wannan shine kenan, kamar yadda sabbi sabbi ta cije ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Na'am, kenan shine yana fassara alqur'ani, yana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب حاء حدثنا أحمد بن السرح أخبرنا ابن وهب أخبرني يحيى ابن أيوب عن عمارة بن غزية عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم للي من الله كان يقول في سجوده, ya kasance yana cewa a cikin sujadarsa, Allahumma ghfirli dhanbi kullah, ya Allah ka gafarta mini zunubi na gaba ɗayansa, dukkahu wa jillahu, kaɗan ƙinsa da diyawansa, wa awwalahu wa akhirahu, da na farkonsa da na ƙarshensa. Zada ibn sarhi, ibn sarhi ya ƙara alaniyatahu wa sirrahu, a bayyanansa da kuma a ɓoyensa, ma'ana zunubin da na yi a ɓoye da zunubin da na yi a bayyane. حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا عبدة عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة. ناني من منظر الله أواني داري. Ana gane da kyau ko? Ma'ana tana kwance ne sai ta lalaba bata ji manzon Allah ba. Falamastul masjida, sai na lalaba a masjid. Ana gane da kyau ko? Me masjid? Ha, yanzu wanda suka zo daura za ku ga amfanin karatun da muka yi. Ana gane da kyau ko? Ina wanda suka halarta daura suna nan? Mun yi a wajen alhaƙa'iq al-lughawiyya da alhaƙa'iq ash-shar'iyya. Ana gane da kyau ko? Masallaci yana da ma'ana ta shari'a da ma'ana ta larabci. Ma'ana ta shari'a, masallaci wani wuri ne wanda ake salloli guda biyar kuma yake da limami tabbatacce kuma yake a kewaye. Wannan shine ne masallaci a shari'a, lugatan kenan, shar'an kenan. Amma a yaren larabci idan aka ce masjid ana nuni inda ake sujada kenan, inda ake sallah kenan, ko ina ne ana ce mishi ne masallaci. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. Ana gane da kyau ko? To nan wace fassara ce za mu badawa? Aha, haqiqa shar'iyya ko haqiqa lugawiyya? Haqiqa lugawiyya. Don ya an ce shar'iyya to Aisha kenan masallaci take kwana ita da banza Allah ko? Ana gane da kyau ko? Ga nan ne za ku fara gane muhimmancin karatun usulul fiqh. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan nan za a fassara shi da fassara ta yaren larabci ba fassara ta shari'a ba. Kenan sai na lalaba inda ya saba sallah a ɗaki na, sai na taɓe sa. Fa idha huwa sajidun, sai gashi shi yana ma cikin sujada. Wa qadamahu mansubatani, alhali dugadugansa suna kahe. Domin in mutum na sujada dugadugansa ya yake? Kafa su yake. Kenan dugadugansa ne ta taɓo sai ta gane da cewa me yake yi? Sujada yake yi. Wa huwa yaqulu, yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsari da yardarka game da hushinka. Ma'ana hushinka Ya kare ni, yardarka ta kare ni daga me? Daga hushinka. Wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika, kuma ina neman tsarinka da yahuwarka akan uqubarka. Kinan yahuwarka ta kare ni daga mi? Daga uqubarka. Wa a'udhu bika minka, kuma ina neman tsarinka daga gare ka. Ana gane da kyau ko? Domin kana neman tsari ne ga abun da yahi abun da kake neman tsari ƙarhi, to shi kuma Allah babu wanda ya shi ƙarhi, kenan shi yasa ina neman tsarin ka daga gare ka kai kanka ya Allah. Ana gane da kyau ko? La uhsi sana'an alaika, ba zan iya ƙididdige yabo a gare ka ba, ma'ana ba ta yiwa a ce na yi yabo a gare ka har in kai ƙarshe. Anta kama asnaita ala nafsik, kai kana kamar yadda kai yabi kanka. A takaicin uwa masu girma, a wannan babin da muka yi na ƙarshe, abin da yake nunawa halaccin yin addu'a a cikin me? A cikin sujada, da rishin halaccin yin sa a cikin me? Ruku'i. Ana gane da kyau ko? Kenan ya halatta kai sallah, kai addu'a a cikin sujada, bal ma mustahabbi ne. To inda gizo ke saƙa shi ne, shin da kowanne yare ya halatta ka yi ko kuma a'a sai da larabci za ka yi? Idan kuma ta mun taɓa ba da amsar wannan matsalar, to wa zai ba mu amsa? In ka ba mu amsa kuma ka ba mu dalili. Ana gane da kyau ko? To an shaye hannu. Dama nan ne matsalar take, ba amsa ba dalilin. Na. Aha, in ba dalili na san da yawa sun sani, amma inda dalili kuma nan ne matsalar take. To ba dalili, ku ba mu amsa. Ya halatta? Aha. Amma kai da larabci ya fi falala. Amsa ka har yanzu tana buƙatar ƙarin wani abu sannan ta cika. In ba haka ba, haka ba kai ba. Yace ya halatta kai da wani yare, amma kai da larabci ya fi falala. Akwai saura, me za a ƙara a ciki?
Na wata sallah na nafila.
Jazakumullahu khairan. Amma a cikin sallah ta ne ta nafila, ita a farilla dole sai da larabci za ka yi. Ana gane da kyau ko? Amma a nafila ya halatta ka yi da wani yare tare da kai da larabci, shi ya yi dacewa. Dalili kuma ka'ida da malamai suke cewa, me yake da suna, yughtafaru fin nawafili ma la yughtafaru fil fara'idi. A wata ibara suke cewa yajuzu fil fara'idi ma la yajuzu fil nawafili ma la yajuzu fil fara'idi. Akwai abun da ana halitta ka yi shi a cikin nafila, amma a cikin farilla ba a halitta ka yi sa. Lahiyar kalau ya halatta kai zaman ka zamna kai sallar nafila, amma lahiyar kalau ya halatta kai sallar magariba da zamne? Dole sai ka yi tsaye. Haka ita ma addu'a baya halatta da wani yare kai a sallah ta farilla, amma a sallah ta nafila kana iya kai. Wallahu ta'ala a'lam. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.